Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kyautar Allah Ce, wanda marubuciya Amina Umar Faruk ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda zama Hajiya ta yi kusa da ita ta dafa kafaɗarta cike da tausayawa ta ce, "Hali dubuna, yanzu me kike son ci?" Cike da shagwaɓa ta ce, "Shawarma." Ta ce, "To bari na sa direba ya je ya siyo miki ko?" Ta ce, "A'a Hajiya ta, ki bari ga su Hamma na nan zuwa. Za mu je tare mu siyo." Ta ce, "To shi kenan." Ba su rufe baki ba su Abba suka shigo bakinsu ɗauke da sallama. Habib na biye da shi a baya, amsawa suka yi tare da tashi suna yi musu sannu da dawowa. Habib kam sai kallo Diya yake yana sakar mata lallausan murmushi. Ita ma cike da kunya take mayar masa da martani. Cike da kunya ta duƙa tana gaida Abba, ya amsa yana nufar ɗakinsa, yayin da Hajiya ta bi bayansa. Da sauri suka rungume juna tare da sauke ajiyar zuciya. Sai kuma suka saki dariya mai cike da ƙaunar juna. Ta ce, "Sweet Hammana, sannu da dawowa." Ya ce, "Yauwa my honey Lima. Ya kike?" Ta ce, "Lafiya." Ya ce, "Good, haka nake son na ji. Yanzu me kike son ci?" Ya ƙarashe faɗi tare da shafa cikinta, sai da ta yi fari da ido sannan ta ce, "Shawarma. Kaza gasasshiya da tsire with ice cream." Dariya ya ce, "Duk za ki ci?" Ta ce, "I, Allah duk ina jin marmarinsu." Ya ce, "Kin samu Limata, mu je." Suna fita Saminu ya nufo su cikin girmamawa ya ce, "Sir, za a fita ne?" Ya ce, "I, amma ba na buƙatar escorting ɗinku. So ba ni key." Ya ce, "Okay sir." Tare da ciro key ɗin cikin keys ɗin da suke hannunsa ya miƙa masa tare da faɗin, "A dawo lafiya." Ya ce, "Allah ya sa." Sai da ya buɗe ma Diya ƙofa ta shiga ya rufe sannan ya zagaya. Ya shiga ya tayar, mai gadi ya buɗe suka fita. Duk abin da Diya ta ce za ta ci sai da suka je Habib ya siya mata. A hankali yake tuƙi, ita kuma tana cin kaza shawarma. Shawarma kuwa da tsire, tuni ta ci. Wanda za ta iya ci ta mayar da sauran gefe, yayin da Habib sai kallonta yake cike da so da ƙauna. Ɗan bakinta gwanin sha'awar kallo idan tana cin abinci. Idonta ne ya sauka a kan mai gasa masara a gefen titi, ai kuwa da sauri ta ce, "Hammana, zan ci masara gasasshiya, ga ta can." Dariya ce ta kubuce masa yana kallon ta ganin ta ajiye kazar ta ɗauki ice cream tana sha. Yanzun kuma ta ce masa masara za ta ci. Oh Allah sarki, ciki mai kwashe-kwashe. Cike da tsokana ya ce, "Oh Allah ka taimake ni kar cikin Limata yau ya fashe, domin dai lodin nan ya yi over." Cike da shagwaɓa ta ce, "A'a." Dariya ya ce, "Yes, wasa nake, babu abin da zai samu cikin Limata insha Allah." Daidai lokacin da ya yi parking gefen titi ya ce, "Bari na siya miki." Dariya ta yi tare da faɗin, "Thanks Hammana, I love you." Ya ce, "Love you too dear." Sannan ya fita a motar. Hannunsa ɗauke da ledar masarar ya buɗe mota ya shiga daidai lokacin da wayarsa take ƙara. Miƙa mata masarar ya yi ta karɓa, shi kuma ya ɗauki wayar, sunan Haris ya gani. Ɗauka ya yi tare da faɗin, "Ya aka yi ne ɗan uwa?" Cike da farin ciki ya ce, "Kai haba, yanzun nan. To alhamdulillah tunda an sauka lafiya, Allah ya raya a kan sunna. Ga mu nan zuwa yanzun insha Allahu." Sannan ya kashe wayar fuskarsa ɗauke da matsanancin farin ciki. Ya kalli Diya wacce ita ma shi take kallo fuskarta ɗauke da tambaya, tallafo fuskar ta yi. Ya haɗa da tashi ya goga hancinsa a nata sai kuma ya yi kissing ɗin lips ɗinta. Sannan ya ce, "My honey Lima, sweet fiyarki ta haihu." Wani irin ihun murna ta saki tare da rungume shi cike da farin ciki suka isa gida direct. Direct part ɗin su Fiya suka nufa wanda tuni Diya ta riga Habib yin gaba. Ta bar shi da kwasar tarkacen ciye-ciyenta. Murmushi ya tare da girgiza kai yana ƙoƙarin ɗaukar tarkacen sai wayarsa ta yi ƙara. A hankali ya ɗago tare da dubawa, lamba ce ba suna, bai damu ba domin ya saba ganin lambobi kala-kala. Sai dai kuma jikin shi ya ba shi cewa wannan lambar tana ɗauke da wani muhimmin abu. Don haka da sauri ya amsa kiran, sai dai me? Amsa wayar ke da wuya ya fara haɗa gumi cikin matsanancin tashin hankali ya ce, "What? Kai wai me kake faɗi ne haka kai? Tsaya, wane ne kai ma tukunna? Iye?" Kit aka kashe wayar ba tare da an ba shi amsa ba. Cikin matsanancin tashin hankali ya yi kiran lambar wai busy. Can kuma sai ka ji iri sai ga kuma saƙo ya shigo. Cikin rawar jiki ya buɗe.
Abin da ya gani ne ya sake tayar masa da hankali, a hankali ya furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha." Sai kuma ya sake ƙura ma saƙon ido, a fili ya sake karantawa kamar haka. "Senate Habib kenan. Kana nufin abin da kai min ka ci banza kenan ko? To wallahi baka isa ba, sai na ɗauki fansa. Kuma ka sani abin da na faɗi maka ba ƙarya ba ne, ehe. Na kuma sake faɗa maka matarka Jana fasiƙa ce, ko da yake ka san hakan tun da ga shi har ka sake ta. Sai dai na san baka san cewa Jiniyo ba ɗanka ba ne ko? To ka sani shi ɗin ba ɗanka ba ne. Idan kuma kana ganin ƙarya ne, to kai bincike, za ka gane cewa shi ɗin ba jininka ba ne." Sai kuma ya sauri ya kira lambar, sai dai wai a kashe take sosai yake trying, amma amsar ɗaya ce, wato a kashe wayar take. Hakan ne ya sa shi saurin kwaso tarkacen ciye-ciyen Diya tare da kiran wani yaro da yake yi ma su Haris a wanki, ya ce ya kai wa Diya domin ya san za ta buƙata. Yaron ya ce to, tare da karɓa ya nufi cikin gida. Sannan ya shiga tada motar ya fita daga harabar gidan. Da sauri ya shiga nasa, da sauri ya fita daga motar ya nufi part ɗin Hajiyarmu. Cikin wani irin takun ƙasaita mai cike da tashin hankali ya shiga falon ƙasa. Sai dai ba kowa, don haka da sassarfa yake hawa benen. Zaune ya iske su Lili suna kallon cartoon, ganin shigowar shi ce ta sa su tashi da gudu suka nufo shi suka rungume shi. Tare da faɗin, "Oyoyo Daddy, sannu da dawowa." Ya ce, "Yauwa, sannunku." Ya faɗi tare da zama ya kamo hannuwansu. Kallon Lili ya fara yi yana jin wani irin ƙaunarta a cikin jininsa. Irin wanda uba yake wa ‘yarsa, kuma tun ranar da ta zo duniya yake jin wannan ƙaunar. Kuma kullum ji yake ƙaunar na ƙaruwa. Sai kuma a hankali ya juya ya yi wa Jiniyo ƙuri da ido tsawon wani lokaci yana kallon shi tamkar bai taɓa ganin shi ba. Sai dai kamar ko da yaushe idan ya kalle shi baya jin ƙaunar shi sosai kamar yadda yake jin na Lilin. Ko yanzun ɗin ma hakan ne, bai ji wani ƙaunar shi ba. Sai dai ma wani irin fargaba da ya ji wanda ya haifar masa da matsananciyar bugawar zuciya. Musamman akan abin da mutumin nan ya ce. A ransa yake faɗin, "To wai me yasa bana jin ƙaunar Jiniyo a raina ne kamar yadda nake jin na Lili? Wato hakan yana nufin da gaske shi ɗin ba ɗana ba ne kenan ko?" Ido ya rintse tare da furta, "Ya Ilahi, show me the truth." Sai kuma ya buɗe idon da sauri, ai kam har idon sun yi jajir, ya ce, "Ina Hajiyarmu take?" Jiniyo ya ce, "Tana part ɗin Daddy mai allura. Ta je ganin Anty Fiya ta samu sabon baby, shi ne ta ce mu bari ta dawo sai mu je ko?" Lilin Daddy ta ce, "I Daddy, ina Anty Diana? Hajiyanmu ta ce kun tafi unguwa, Daddy me ka siyo mana?" Wani irin murmushi ya mai cike da ƙarfin hali ya ce, "I'm sorry my Lily, ban siyo muku komai ba. Amma yanzu ku sa takalmi mu je na siya muku abin da kuke so. Idan muka dawo sai mu shiga part ɗin su Daddy mai allura, sai mu ga baby da Anty Fiya. Ta sa babyn da Anty Fiya ta samu ko?" Cike da farin ciki suka ce ye, da sauri suka sa takalmansu, ya riƙe musu hannu suka fita. Suna fita ya buɗe musu bayan mota, Jiniyo ya shiga, Lili ta ce ita kusa da Daddy za ta zauna. Ba tare da Habib ya ce komai ba ya buɗe mata gaba ta shiga ya rufe. Sannan ya zagaya da sauri zai shiga, sai wayarsa ta yi ƙara, yana dubawa sai ya ga Haris ne, da sauri ya ɗaga tare da buɗe volume ɗin. Kafin Habib ɗin ya yi magana sai Haris ya ce, "Ɗan uwa ya dai? Ga Queen of Beauty ta shigo amma kai ban gan ka ba, lafiya?" Ya ce, "Kai dai ɗan uwa bari, wallahi akwai matsala babba. Yanzun dai ka iske ni asibitinka." Da sauri ya ce, "Lafiya?" Ya ce, "Kai dai ka zo please, kar ka faɗa wa kowa, ka ji?" Ya ce, "Okay, babu damuwa, ga ni nan zuwa insha Allah." Sannan suka kashe wayar a lokaci ɗaya. Sai ga wani kiran ya shigo wayar Habib, da sauri ya ɗaga, dariya aka ƙyalƙyale da ita, sai kuma aka ce, "Kai Bibi, kar ka yi tunanin ko ɗaukar fansar da na ce zan yi a kanka shi ne na fara tun yanzu, a'a. Ba shi ba ne, sai dai kar ka manta zan yi shi nan ba da daɗewa ba. Daga ƙarshe ka sake sani, Jiniyo ba ɗanka ba ne." Kit aka kashe wayar, tsaki Habib ya tare da faɗin, "Banza, ko mene masa yake wani ƙoƙarin ɗaukar fansa a kaina oho. Ko an faɗa masa ɗaukar fansa a kan Habibullah abu ne mai sauƙi? Ai da ma ka tsaya ne maka godiya akan tuni da kai min cewa Jiniyo ba ɗana ba ne. Ni kaina dama zuciyata ta daɗe tana kokwanto akan shi ɗin ɗana ne ko ba ɗana ba ne. Domin ba na jin ƙaunar shi a raina irin wanda uba kake ji akan ɗansa." Da sauri ya shiga motar ya fita daga harabar gidan da gudu, har escort ɗinsa suna mamakin yadda ya fita da gudu. Anya lafiya? Ga shi ya ce ba ya son a yi escort ɗinsa.
Habib kam suna fita ya biya ya siya musu ice cream da sweet, sannan suka nufi asibiti. Kamar yadda ya ce, suna shiga Lili ta saki kuka. Daidai lokacin da ya yi parking, da sauri ya juyo ya ce, "Lafiya Lilin Daddy?" Cike da tsoro ta ce, "Daddy, ba na son allura, ka ji?" Ya ce, "Oh my sweet girl, stop crying, ba za a yi miki allura ba, kin ji?" Ya ƙarashe faɗi tare da shafa kanta, kai ta gyaɗa tana share hawaye, sannan ya fita ya je ya buɗe musu. Suka fito daidai lokacin da Haris ya shigo da motarsa. Da sauri Haris ya fito daga mota ya nufe su yana faɗin, "Ɗan uwa, wai me ke faruwa ne?" Habib ya ce, "Kai dai bari mu ƙarasa ofis." Nan suka nufi ofis ɗin, bayan sun zauna sai Haris ya kalli Habib yana neman ƙarin bayani. Cikin harshen Turanci ya ce, "Ɗan uwa, ina son ka ɗibi jinin ɗana Jiniyo da na Lili ka auna. Ina son na sani shin su ɗin ‘ya'yana ne ko ba ‘ya'yana ba ne." Cike da tsoro Haris ya ce, "Ɗan uwa, me ya faru kuma?" Ya ce, "Ɗan uwa, na daɗe ina zama da mazinaciya fasika. Tabbas kafin Jana ta bar duniya sai ta ga sakamakon abin da ta yi min." Nan ya faɗa masa abin da ya faru tare da nuna masa saƙon. Cike da tashin hankali ya ce, "Ɗan uwa, ba ka tunanin wani ne yake son ɓata maka suna?" Kai Habib ya girgiza tare da faɗin, "A'a ɗan uwa. Ko don yadda Allah ya mana ya nuna min Jana tana cin amanata, hakan zai faru. Sannan duk da cewa na san ina da maƙiya, sai dai ban taɓa tunanin akwai wani ɗan adam da zai iya ɓata min suna ba, tunda Ubangijina bai ɓata min ba ko?" Haris ya ce, "Haka ne, to yanzun ka yarda kenan?" Ya ce, "I, domin zuciyata ta daɗe tana kokwanto a kan hakan, wanda ban taɓa faɗa wa wani mahaluki ba, sai dai kawai na bar shi a raina. Amma yanzu ina son ka yi min abin da na ce, wanda shi zai tabbatar min da gaskiyar lamarin." Haris ya ce, "Okay," tare da faɗin, "Ɗan uwa, amma wa kake tunani kana da matsala da shi da har yake son ɗaukar fansa a kanka?" Wata dariya Habib ya mai cike da ɓacin rai ya ce, "Mutumin da na kama da Jana." Ido ya zaro tare da faɗin, "Ya aka yi ka gane shi ne?" Ya ce, "Tun lokacin da nake dukansa yana ihun faɗin na yi haƙuri, har yanzu ina jin sautin muryarsa a kunne. Shi ya sa na gane shi ne." Kai ya gyaɗa tare da ɗauko abin ɗibar jini ya ɗibi jinin Habib da na Jiniyo. Lili kam da ƙyar aka ɗiba domin sai kuka take tana zagaye ofis ɗin. Tana faɗin ita ba ta son allura. Sai da Habib ya daka mata lafiyayyen tsawa tukunna tare da riƙe ta aka ɗiba, sai kuka take tana kiran anty Diyarta. Bayan ya ɗiba ya fara gudanar da aikinsa. Cikin lokaci ƙanƙani Haris ya gama duka, ya fitar da result, a hankali yake dubawa. Hankalin shi ya yi matuƙar tashi da ganin sakamakon, hakan ne ya sa shi ɗago kai. Da sauri ya kalli Habib, wanda shi ɗin ma kallon Haris yake, kallo mai ɗauke da kai nake saurare. A hankali ya ce, "Ɗan uwa, I'm sorry to say, result ya nuna Jiniyo ba jininka ba ne, ma'ana ba ɗanka ba ne. Wani abin mamaki kuma, result ɗin Lili ya nuna cewa ita ɗin jininka ce, wato ‘yarka ce." Ajiyar zuciya Habib ya yi tare da faɗin, "Ai na san hakan za ta faru." Cike da mamaki Haris ya ce, "Kamar ya ka san hakan zai faru?" Ya ce, "Kamar yadda wancan mutumin ya faɗa. Sannan ni kaina zuciyata ta daɗe tana tunani tare da tambayar me ya sa ba na jin Jiniyo a raina kamar yadda nake jin Lili mama, amma ban samu amsa ba, sai ga shi yau Allah ya bani amsa. Tabbas Jiniyo ba ɗana ba ne, don wannan ɗan wannan mutumin ne, domin yau na ga tsantsar kamar da Jiniyo ya yi da shi." Sai kuma ya shiru tare da furzar da iska ta bakinsa cike da ɓacin rai ya ce, "Ɗan uwa, Jana ta cuce ni kuma sai Allah ya isar min." A hankali Haris ya ce, "Ka yi haƙuri ɗan uwa. Ba kai Jana ta cuta ba, kanta ta cuta, kuma ita da Allah." Habib ya ce, "Haka ne, tashi mu je gida." Ya faɗi tare da miƙewa ya saɓa Lili a kafaɗa kasancewar tuni ta yi bacci. Ya faɗi tare da miƙewa ya saɓa Lili a kafaɗa kasancewar tuni ta yi bacci. Haris ya ce, "Okay, yanzun to meye abin yi game da Jiniyo? Ina nufin kar maganar ta bayyana, wanda hakan zai iya ɓata maka suna." Murmushi ya ce, "Na faɗa maka tunda Ubangijina bai ɓata min suna ba, to babu wanda ya isa ya ɓata min. Ko da maganar za ta fita ne ba zan damu ba, duk da na san wasu za su zage ni. Amma ba komai tunda ba zalunce ta ba, asali ma ita ce ta zalunce ni. Don haka ita duniya za ta zaga sosai. Ita duniya za ta zaga sosai, ka ga ya ƙare kanta kenan ko?" Ya ce, "Haka ne." Ya ce, "Yawwa, game da Jiniyo kar ka damu, na san abin da zan yi. Sannan insha Allahu ni Habibullah ba za a ji a bakina cewa Jiniyo ba ɗana ba ne, sai dai a ji a bakinta, wanda na tabbatar amanata ne zai kama ta ta faɗa.
Haris ya ce hakan shi ne daidai, sannan ya kama hannun Junior suka fita suka nufi gida. Ko da suka isa gida, direct part ɗin Hajiyar Habib ya nufa, ya kai su Lili ya iske Hajiya ta dawo. Sannan ya fito ya nufi part ɗin su Haris, yana shiga Diya ta nufe shi da kyakkyawan baby boy, wanda tun da ta shiga ta ɗauke shi yake hannunta. Miƙa masa yaron ta yi tare da faɗin, "Sweet Hammana, na samu." Sannan ta ce mai sannu, ya ce, "Yauwa honey ni mata," tare da zama yana kallon yaron ya ce, "Masha Allah, welcome to the world, my boy." Zama ta yi kusa da shi tare da dafa kafaɗarsa, fuskar ta ɗauke da farin ciki ta ce, "Sauran ƙiris na yi fushi saboda baka zo da wuri ka ga yarona ba." Kallon ta ya sakar mata murmushin ƙarfin hali domin zuciyarsa cike take da baƙin cikin abin da Jana ta yi masa. A hankali ya ce, "Thank God da ba a yi fushi da ni ba. Ina fatan mom ɗin boy za ta yi min afuwa na rashin zuwa da ban yi da wuri na ga boy ɗinta ba. Hakan ya faru ne saboda na je wani guri ne." Kiss ta masa a kumatu tare da cewa, "An yi maka." Ya ce, "Godiya nake tawan." Dariya Fiya da Haris suka yi, Haris yana cewa, "Oh, sucking of beauty a gabana." Fuska ta rufe, hannu ta sa ta rufe fuska tana dariya, shi ma Habib dariya ya yi, sannan ya yi ma yaron addu'a. Bayan ya gama sai ya ce, "My Fiya, ya jiki?" Cike da kunya ta ce, "Da sauƙi." Ya ce, "Ina fata babu wata matsala." Ta ce, "I." Ya ce, "To alhamdulillah. Allah ya raya a kan sunna." Suka amsa da amin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman.